العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الكاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الله المستعان على ما تصفون. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، ومن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كان هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. مرحبا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode wa Allah maɗaukacin sarki wanda ya ƙara ƙaddara mana haɗuwa cikin wannan yammaci mai albarka don ci gaba da karatun littafin Riyadus Salihin na Sheikh Al-Imam Muhyiddin Abu Zakariya Yahya bin Sharafuddin bin Mira An-Nawawi. Insha Allah za mu tashi a hadisi na 26 cikin babu saba. Hadisi na 50 kenan cikin littafin gabaki ɗaya, wanda al-Imam An-Nawawi zai kawo mana ƙarin bayani cikin afar da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da abin da ya shafi haƙuri. Kamar yadda na faɗa a baya, bayan kawo jerin hadisai da ke nuna irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kira zuwa ga haƙuri da haɗewa fushi da kyautata mu'amala da waɗanda aka saba da su. Sai al'imamun Nawawi ya fara kawo mana misalai da mawaƙif na yadda abubuwa suka wakana da magabata, amma kuma suka zama masu haƙuri da juriya. Da farko ya fara da ruwayar Abdullahi ɗan Abbasin, Allah ya yarda da shi da babansa, cewa qadima Uyaynatu ibn Hisnin fanazala ala ibn akihi al-Hurr bin Qais. Uyaynatu bin Hisnin ya zo ya sauka wajen ɗan ɗan uwansa Hurr bin Qais. Wa kana minan nafar allazina yudnihim Umar radiyallahu anhu. Shi kuma ɗan ɗan uwan nan nasa Al-Hurr bin Qais ya zama cikin mutanen da Sayyidina Umar yake kusatar da su a fadarsa. Wato Sayyidina Umar yana zama tare da shi kuma yana kusatar da shi a fadarsa. Wa kana al-qurra'u ashaba majlisi Umar radiyallahu anhu. Mahaddata al-Qur'ani koyaushe su ne abokan zaman Sayyidina Umar. Wa mushawaratihi, kuma su ne abokan shawararsa. Kuhulan kanu aw shubbana, gwaraza ne dattawa ko kuwa sun kasance matasa. Dukka kowanne daga cikin matasa da dattijai mahaddata Alƙur'ani su ne abokan shawaran Sayyidina Umar. Da wannan babban misali ne da yake nuna mana kyautata zaɓen waɗanda suke ƙwararru a matsayin abokan shawara kuma makusanta. Na farko, a zamanin da ya zama makaranta Alƙur'ani su ne masana rayuwa, su ne kuma masana addini. Sannan a gefe guda wannan yana nuna mana mahimmancin zaɓar mutanen da suka zama managarta su zama abokan zaman mutum. Wanda ya zaɓi managartan bayi, mutanen kirki, makaranta Alƙur'ani suka zama abokan zamansa, abokan shawararsa, in har nagarta ta bayyana a gare su, to wannan alama ce na cewa lalle wannan majalisin zai zama majalisi na mutanen kirki. Faƙala Uyainatu ibn Akihi, to Uyainatu bin Hisnin sai ya faɗa wa ɗan ɗan uwansa, ya ce masa: yabna aki, ya kai ɗan ɗan uwana, laka wajhun inda hadhal amir, ya ce kana da alfarma, kana da kima da daraja wajen wannan sarkin. Fasta'adhilli alayhi, ina so a matsayinka na makusancinsa ka nema min izinin ganawa da shi. Fasta'azana lahu Umaru. To a nan kuwa ɗan ɗan uwansa a Al-Hurr bin Qais sai ya nema masa ganawa da Sayyidina Umar kamar yadda ya nema. Falamma dakala, lokacin da ya shiga wajen Sayyidina Umar, qala, sai ya ce wa Sayyidina Umar, hi ibn al-Khattab, wato kamar ka daka tsawa ne ka ce kai ɗan Kaddabu. Kaga idan ka ce kalmar kai, wanda ba Bahaushe ba zai kalle ta a matsayin kamar kalma ce ta ka ce masa anta ko ka ce masa kai. To amma kuma kai, idan Bahaushe ya ce maka kaiwa ne, kalmar kai ɗin a nan ba ta anta ba ce, barazana ce. To ita ce ma'anar kalmar hi a nan, kamar kai ya ɗan Kaɗabu. Yana wa Sayyidina Umar magana da barazana, yana ce masa fa wallahi ma tu'tina al-jazla, na rantse in ka tashi kyauta baka bamu mai yawa, wala tahkumu fina bil adli, kuma baka hukunci tsakaninmu da adalci. Fagadiba Umaru radiyallahu anhu. Wannan magana sai ta ɓata Sayyidina Umar rai, yayi fushi hatta hamma an yuqi bihi, har sai da Sayyidina Umar yayi nufin afkawa Uyainatu bin Hisnin saboda kalma da ya faɗa masa marar daɗi. Fa qala lahu al-Hurr, to a lokacin sai Al-Hurr bin Qais ya ce wa Sayyidina Umar, wanda shine ya kawo wa Sayyidina Umar wannan bako din, sai ya ce wa Sayyidina Umar, ya amiral mu'minin, ya shugaban mu'minai, inna Allah ta'ala qala lin nabiyyi, Allah madaukakin sarki ya faɗa wa annabinsa, ya ce masa khudhil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Yana cewa kai riko da yafiya, sannan kai umarni da kyakkyawan aiki, ka kau da kai ga waɗanda suke wawaye. Kaga da ke makarancin Alƙur'ani ne, da ya ga yanayin Sayyidina Umar ya fusata, kuma ya san ba abin da yake wa Sayyidina Umar daɗi irin a karanta masa ayar Qur'ani, yana fusatowa sai kawai ya ce masa, to Allah ta'ala ya ce khuzul afwa wa'mur bil urfi wa a'rid 'anil jahilin. Yana karanta masa wannan ayar sai ce wa Sayyidina Umar, wa inna hadha min al jahilin. Kaga wannan ai yana cikin wawaye abin da yayi, tunda ya nemi alfarmar makusancinka akan yana so ya gana da kai, kuma makusancin ya nemi audience naka, ya nemi alfarmar a bawa bakonsa dama ya gana da kai, amma maimakon ya girmama ka, ya girmama wanda ya kawo shi, sai ya yi amfani da wannan damar wajen ɓatanci a gare ka. Ya ce to kaga wannan ai ya tabbata cewa lalle yana cikin wawaye. Jahilci yana da ma'anar rashin ilimi, yana da ma'anar wauta a Larabci. In aka ce jahili, zai iya ɗaukan ma'anar wawa, zai iya ɗaukan ma'anar rashin ilimi, zai iya ɗaukan ma'anar mustahzi'i, mai iskilanci ko. Qala a'udhu billahi an akuna min aljahilina, min almustahzi'ina kenan. Ala la yajhalan ahadun alaina fa najhala fawqa jahlil jahilina. Maganar ɗaya daga cikin mawaka na wato al'asrul jahili, a Kulthum bin Malik at-Taglibi kenan. Wannan yana nuna cewa lalle ma'anan aljahalu anan yana nufin wauta. Ba wanda zai mana wauta sai mu yi wauta sama da wautar wawaye. A wallahi ma jawazaha Umar hina talaha. Yace wallahi Sayyidina Umar bai ƙetare wannan ayar ba da aka karanta masa ita. Wa kana waqafan inda kitabillahi. Sayyidina Umar ya zama mai yawan tsayawa ga dukkan umarnin Allah maɗaukakin sarki. Wannan misali ne da ya bayar na mutumin da ya zama an ɓata masa, amma kuma yana da damar ɗaukan mataki.
Sai zama bai yi amfani da ƙarfin ikonsa ba da ƙarfin jikinsa, sai ya yi aiki da karantarwar Alƙur'ani wajen kau da kai ga wawaye da yin haƙuri. Wannan kaga misali ne a cikin rayuwa, dan kana da damar ladabtarwa da mutum ko ji masa ciwo ko abin da ya kama da haka, wannan samun damar ba ta nufin duk lokacin da ya ɓata maka ka yi amfani da ƙarfi wajen ladabtar da shi. Sannan a gefe guda kuma za mu ga irin yadda aka nuna mana sarakuna da shugabanni yadda suke da kawaici wajen a ɗaukan maganar makusantansu da kuma kau da kai da haƙuri wajen wato wautar da wawaye za su yi masu. Shi dama shugaba idan ba zai zama mai haƙuri ba, idan ba zai zama mai haɗewa fushinsa ba, to lalle ba zai zauna da mutane ba. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa iza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Wannan yana nuna mana cewa jagora zai zauna lafiya ne da al'ummarsa ta hanyar kau da kai da yin haƙuri da yafiya da wautarsu. In dai an baka jagorancin mutane, to duk wanda yake da wani frustration, ba wanda yake sha'awar ya sauke a kansa in ba jagora ba. To yadda mutum shi kuma zai iya jurewa maganganun ya haɗiye su, ya a faɗa masa ya ji kamar ba a faɗa ba, to wannan kuma shi ke nuna kamalarsa da tsantsar cancantarsa a jagoranci. Amma jagora ya zama ana faɗa masa magana zai yi fushi, ya yi ta faɗa, ya yi ta faɗan baƙaƙen maganganu da sauransu, wannan alama ce ta gazawa. Sarki da shugaba ba a son ganin fushinsu gaban al'ummarsu. Idan al'umma suka gane rauninka, cewa in an ma kaza za ka zo ka fusata, to makiyanka ba za su barka kai mulki ba. Sai a yi ta amfani da rauninka, sai ya zama wannan dalilin raunin shine abin da za a yi ta raunana daularka da ita, saboda ana ma abu kaza fushi za ka yi. Shi kuma ganin fushin mutum gajiya ne, ganin fushin mutum gajiya ne, ganin fushin mutum ba gajiya ne. Wato a san har in an ma abu kaza bata ma rai za a yi, sai dai idan fushi ne a cikin umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummunan aiki irin dai na Annabi sallallahu alaihi wasallama. In an taba shi akan al'amarin da ya shafi rayuwarsa ba zai yi komi ba, amma idan ka taba Allah, to a lokacin ne zaka ga fushinsa. To da haka a ga fushin shugaba lokacin da aka yi wani abu da ya shafi ci gaban al'umma da ɗorewar zaman lafiyarsu ya fi dacewa fiye da a ce an ga fushinsa akan an taɓa shi shi akan kansa. Kuma wannan dai yana nuna mana jagoranci irin na Sayyidina Umar mai tsafta, wanda tare da kasancewarsa mun san shi gwarzo ne, mai ƙarfi ne, abin tsoro ne a cikin al'ummarsa, amma bayan ya zama jagora sai ka ga mace ma za ta iya tashi ta faɗa masa magana gaban mutane, kuma dole sai ya saurare ta. Wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala innaha satakunu ba'di atharatun wa umurun tunkirunaha. Qalu ya Rasulullah, fama ta'muruna? Qala tu'adduna al-haqqa allazi alaykum wa tas'aluna Allah allazi lakum. Hadisin Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya kara masa yadda, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa innaha satakunu ba'di athara, bayana san kai zai bayyana a fili, san kai da san mallaka da mamaya, wa umurun tunkiruna, sannan wasu al'amura za su bayyana wanda a zahiri kowa ya san bai dace ba, za ku na inkarinsu, ana abin da bai kamata ba. Qalu ya Rasulullah, suka ce ya ma'aikin Allah, fa ma ta'muruna, da me kake umartar? Qala tu'adduna al-haqqa allazi alaykum, za ku ba da haƙƙin da yake wuyanku, wa tas'aluna Allah allazi lakum, haƙƙinku kuma da aka hana ku, ku roƙa a wajen Allah. Wal afa muttafaqun alayhi. Wal afaratu al infiradu bi shay'i, abinda ake nufi da afara shine mutum ya zama ya zaɓi kansa da wani abu, amma lahu fi haqqun, ga waɗanda sauran masu haƙƙi. Wannan hadisi Yana ɗaya daga cikin mu'jizozi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda manzo Allah ya ba da labarin cewa shugabannin da za a yi a bayansa shugabanni ne da ba su damu da talakawansu ba, sun fi damuwa da bukatun kawukansu, sun fi damuwa da bukatun kawukansu. Wanda wannan ɗin ba wai abin yabo ba ne, gajiya ce babba kuma musifa ce ba 'yar ƙarama ba. Waɗanda suka zo a baya sun zama maɗaukaka masu daraja saboda suna rayuwa kana buƙatar abu ka ɗauka ka ba wa wanda ya fi ka buƙata, wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim qasasa. Amma su waɗanda za su zo a baya jagorori ne, manzon Allah ya ce a fili za ku gani san kansu ya bayyana a gare su, san jin daɗi tare da su da iyalansu da waɗanda suka zaɓa a kan kansu zai bayyana a fili a gare ku. Kuma abin mamaki, cikin jagorancinsu za ku ga wasu al'amura da a bayyana suke a wajenku kuna inkarinsu. Yanzu kamar abin da yake bayyana, shugaba zai yi zalunci, duk duniya, duk mai hankali ko bai taɓa karatu ba ya san wannan abin zalunci ne, amma a samu malamin addini a bashi kuɗi ya hau mumbari ya wanke wannan zalunci. Su ne umurin tunkiruna, al'amura ne ga su a fili, manzo Allah ya ce za ku dinga inkarin su. Duk wanda zai sa common sense ya kalli abin ya san cewa wannan abin da ake bai dace ba. To yaya za ku yi? Ma'aiki ya ce da farko mu ji wata mu'jiza. Idan aka samu kai a cikin irin wannan matsalar, da farko ku talakawa ku sauke haƙƙin da yake wuyan ku, zama 'yan ƙasa na gari, ku yi mu'amalar da ta dace. Idan lokacin zaɓe ya zo, ku san cewa ba za a sayi ƙuri'o'inku ba. In ƙasa ta sa doka cewar shugaba ko shugabanni sun lalace, ba dalili ne na lalacewa sauran mutane ba, tare da cewa a ƙa'ida kowa ya sani lalacewar jagoranci shine ke haifar da lalacewar mabiya. Wato idan shugabanci ya gyaru, sai mabiya su gyaru. Idan shugabanci ya lalace, sai mabiya ya zama sun lalace. To a nan sai manzon Allah ya ce idan kuka ga shugabancin ya lalace, kuma ba lalacewa za ku yi ba, ku sauke nauyin da yake wuyanku, ku kare ƙasarku, ku kula da dokokin ƙasarku, ku yi abin da ya dace don tabbatar da samar da abin da ya kamata a cikin ƙasarku. Wato su talakawan su haɗa kansu kenan. Wanda wannan yana daga abin da yake na koma bayan al'ummar. Muna zaune muna yawan kuka akan gajiyawar jagoranci da lalacewar jagoranci, amma ba akwai matsaloli da yawa. Idan za mu haɗu a unguwarmu mu haɗa kai, za mu iya gyaran matsalar nan. Za ka ga mutanen unguwa sun zauna tsawon shekara 10, 15, 20 suna kuka akan ruwa, ko musamman arewacin Najeriya wannan matsalolin yana faruwa a garuruwa. Kaji ana kuka akan matsalar gudanar ruwa, baya gudana sosai, ruwa idan ya zo yana cika musu unguwa. Waɗannan mutanen unguwar idan za su yadda a shekara kowane gida ya yadda zai iya contributing abin da bai wuce ₦500 ba a wata, za su iya maganin wannan matsalar da shi. Amma haka al'umma za su yadda? Kai, akwai abin da ba ma kuɗi za a sa ba, kawai aikin gayya ne za ku fito ku yi. La'alla hanyar ruwan ce ta toshe, ana jiran gwamnati ta zo ta yashe, ba ta yashe ba. To ku fito man ku yashe da kanku. Ruwan ne ba shi da hanya, to ku sama masa hanya mana. Aikin da ya fi ƙarfinku sai ku ba shi target, shikenan kun yi abin da za ku iya yi. Ku a matsayinku na al'umma 'yan ƙasa, ku sauke nauyin da yake wuyan. Mafi girman nauyin da yake kan talaka shine lokacin zaɓe. Mafi girman nauyin da yake kansa shine lokacin zaɓe, ya tabbatar da cewa mutanen da zai zaɓa mutane ne da a iya ijtihadinsa da nazarinsa mutane ne da suka cancanta su jagoranci al'umma, ba siyan ƙuri'arsa aka yi ba. Amma lokacin zaɓe zai zo, A gabanka za a zo da daddare a yi ta shiga gida a dinga ba wa mata sabulu ko da atamfa, a karɓe voters card ɗinsu, washe gari su zo su nuna abin da suka zaɓa, a ƙara musu da abin da za a ƙara musu su tafi gida. A raba taliya, mutum ya zaɓi abin atamfar da in ta sa ba za ta yi mata sawa guda biyar ba ta lalace. Taliyar da in an bashi wani ba za ta iya ciyar da gida iyalansa ciyarwar wannan ranar ba. Amma haka zai sayar da ‘yancinsa na shekara 4 kawai dan a bashi wannan, sai ya ce ai kowa ma ya je ya abin da ya ga dama. Wannan rashin tunanin, saboda a zamanin da masu mulki naɗa su ake yi, amma a zamanin yanzu akwai gudunmawar talaka. Duk yadda ake cewa maguɗin zaɓe idan ba ku yi kaza ba, maguɗi fa baya yiwuwa 100% dole sai an samu gudunmawar talakawa. Da haka ma'aikin Allah ya ce idan kun ga irin wannan zamanin ya zo, an samu mutane waɗanda suka kasance kun san ba matsalar ku ce a gaban ku ba, ba matsalar su ce, ba matsalar ku ce a gaban su ba, haƙƙin da yake wuyan ku shine ku ku yi abin da ya dace. Ku ku yi abin da ya dace. To la'alla sai mutum ya ce to ai akwai kuma abin da ba za mu iya maganinsa ba, sai ya ce to wa tas'aluna Allah allazi lakum, abin da ba za ku iya ba naku ne aka hana ku, ku roƙi Allah ya baku, ku maida shi zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Yanzu wannan hadisin da gaba ɗayansa idan kuka duba bai wuce layi 2.5 ba. In ka ɗauko shi ka sa shi a cikin matsalar Najeriya ba zai warware ta ba? Da haka su matsalolin da muke cewa matsalolin Najeriya, inda a ce da gaske ne 'yan ƙasar muke, inda gaske muke muna so mu yi fito na fito da matsalolin, to su kansu shugabannin za su shiga taitayinsu. Amma su waye za su fito su wayar da kan mutane? Tun daga kan malamai. Malami an gama siyan mumbarinsa, ko dai a hana shi yin magana ko ya fito ya yi kamfen, ko dai ya fito ya yi kamfen ko a hana shi yin magana. Wato a bashi kuɗi a ce ku ba sai kun ce ko ku yi addu'a kawai, shikenan an riga an gama da shi. Abin da ya fi wannan muni, abin da ya fi wannan muni, malami ya hau kan mumbari a biya shi kuɗi, ya fa san biyansa aka yi. Wallahi deal ɗin ya wuce haka. Ba ma yanzu batun biyan malami ake ba, an kai mawadda malaman da suke da ƙarfi har suna iya zuwa a shirya deal da su da 'yan siyasa, za mu ba ku naira kaza a matsayin kuɗin kamfen, za mu muku kamfen, ku kuma idan kun ci kujera, muna in kun ci gwamnati muna buƙatar abu kaza da abu kaza da abu kaza. Wallahi ana yi. To irin waɗannan su ne halin da al'umma suke ciki. Kuma wannan baya buƙatar, ba wai abu ne wanda zaka ce ɗaiɗaiku ne suka sani ba, abu ne ya zama kusan ruwan dare, al'umma duk sun sani. Amma ga hadisi ɗaya yana faɗa mana suwa za su wayar da kanmu. Yanzu halin da muke ciki a da yawa sautari gwamnati za ta zo da policy mai kyau, policy mai kyau wanda ya kamata a ce an amfana da shi, al'ummar mu na misali na arewa sun amfana da shi. Idan ka je coci za ka samu duk ranar da aka zo ranar coci za a wayar da kan mutanen cocin akan halin da ƙasa take ciki da kuma policy na ƙasa, za a wayar da kansu. In abin cikewa ne a ce musu ku je ku ciki, in abin da ya kamata an fito da shi ne ga yadda zai kamata ku amfana da shi, za a wayar musu da kai. Zai yi wahala ka ji irin wannan a mumbarorinmu na addini. Zai yi wahala ka ji irin wannan. Dama ce gwamnati ta zo talaka zai iya amfana da ita, haka za ta zo ta wuce al'ummar mu. A wayar da kan mutane yadda za su dace da rayuwa ta ƙarni na 21 ba za a wayar da su kansu ba. Wannan yasa kake ta ganin cewa kuma baya yana mamayewa al'ummar, kuma Allah ya haɗa mu da waɗansu irin mutane wanda da zarar ma an zo an faɗa wa mutanenmu gaskiya, an ce musu ga abin da ya kamata, ka ce fa ga abin da ya kamata, to sai a samu wani wanda yake ƙinka cikin malaman, shi kuma sai ya ga ya zai yi amfani da wannan damar wajen cin mutuncinka. Maganar haihuwar yaran da ba za ka iya tarbiyyarsu ba, kowa ya san wannan yana ɗaya daga cikin matsalar arewa. Da zarar ka zo ka ce Mutum ba zai yi auren adadin mata masu yawa ba sai yana da hali, sai a ce ga wani nan yana so ya yaƙi sunna. Mutum ba zai haifi 'ya'ya ba in ya san ba zai iya tarbiyyar su ba, sai ya an tsara da doka kaza kaza da sauransu, a wayar da kan mutane akai, sai a ce to gashi nan manzon Allah ya ce a haifi 'ya'ya da yawa, wani malami ya zo ya ce ba za a yi ba, dan aiken Yahudawa ne. Ire-iren waɗannan maganganu. Wato ita magana ba tsayawa ake a fahimci me mutum ya faɗa, ya za a amfana da ita maganar ba. A rayuwar mutum yau kawai so ake da zarar ka yi magana wata gaba za a samu kawai don a ci mutuncinka. Wannan magana ce mai matuƙar mahimmanci, wanda kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke haifar da koma bayan mu. An fahimce ka, an san me ka faɗa, amma kuma za a juya maganarka da ƙarfi, sai a ɗauke ta zuwa ga wata ma'ana daban. A jiya ko shekaran jiya ake cewa Maulana ya yi wani karatu a National Mosque, ko ɗazun nan muna magana a kai. Ni ban da ke bana nan, ba da ni aka yi karatun ba. Tun ina Lagos wani bawan Allah yake ce min, jiya fa malam ya halarta auren mutu'a. Sai na ce, malam ya ce auren mutu'a ya halatta? Ya ce ƙwarai da gaske. Ce kai, baka ji wannan karatun daidai ba. Sai ya ce, maulana, ba in kunna maka zaka saurara, yanzu nan zaka ji ya ce auren mutu'a ya halatta. Na kunna na saurara, da na saurara daga farko har ƙarshe, sai na ji maulana yana magana akan azzawajul mu'aqqat, azzawajul mu'aqqat. Sai na ce masa ba akan auren mutu'a yake magana ba, wani aure ne da ya yi kama da na mutu'a ɗin, amma ba na mutu'a ba ne. Shi auren mutu'a aure ne ake ɗaura shi a sigarsa, zaka ce wa matar, na aure ki zuwa lokaci kaza za mu rabu. Wannan shi ake ce wa nikahul mut'ati. Sai ce to shi wannan ya yake? Nace shi kuma wannan yadda ake, mutum ne ya auri mace, amma shi a ransa a cikin zuciyarsa ya yarda da cewa lokaci kaza za su rabu. Sai nace to irin wannan auren ba wai aure ne wanda a iya Abuja ake yin sa ko a birane ba. Duk wanda ka sani a unguwarku, a ƙauyenku yana aure saki, irin wannan auren yake yi. Dama lokaci mai aure saki yana auren matar, zaka a ransa ya sa za ta ɗanyi wani lokaci ne ko ya rabu da ita. Wani ma a cikin zuciyarsa ya tsara cewar shekara 1 za su yi ko shekara 2 shikenan. Sai na ce masa to wanda ya irin wannan auren, an san mai aure saki ne, kuma an san in ya aura, akwai wanda an san in ya aura ma ka'ida ne shekara 1 zai sake ta. Wannan duk a cikin community ɗin mu akwai. Sai na ce in ya auri matar suka tare da ita a gida, za ka ce wannan auren da suka yi, zaman da suke, zaman haramci ne? Sai ya ce a'a, ai shi ne ya san abin da yake cikin zuciya. To wannan shine misalin aswajul mu'aqqat, aure ne da shi ne auren a zuciyarsa ya sa. To shi kuma wannan da ijma'in malamai babu wanda ya ce auren haramun ne, sai dai kuma waɗansu dawabit da wasu dokoki za su sa a yi magana a cikin misali. Sai na ce to shi kuma wanda maulana yake magana, mutumin da yake dab da afkawa cikin aikin zina, shin da ya afka cikin zinar da ya wannan auren, wanne ne ya fi? Shi da kansa mai magana ya ce mu ai wannan sunansa aure, ba wanda ya sai kama shi da laifi. Wacce ko zina ce, in an kama shi ya aikata saɓan Allah. Ce to akan wannan ake magana. Duk irin waɗannan abubuwan fa mutane suna ihun ne, suna hayaniyar fa. Wani wanda zai ma magana akai, in ka kama hannunsa, shi ma ya san wanda yake yin haka. To shi abu in ka ce haramun ne, dole sai ka kawo nassi. Shin auren ya haramta? Bai haramta ba. Saboda me? Saboda ba nassin da ya haramta shi, yace wanda yayi wannan yayi haramtaccen aure, zaman dadaro yake, ba a karɓa ba, kamar nikahul mut'ati. Amma sai da ya faɗa ya ce nikahul mut'ati da ijma'in malaman sunna na baya lalle lalle haramun ne, duk da cewa a farko akwai malaman da ɗaiɗaiku suka halatta wannan, kuma babu wanda yake inkarin haka, sai dai wanda ba karatu ya ba. Mutane za ka kasa ganewa lamarinsu. Mutum sai ya ce maka to yanzu wannan idan ka ce haka, za ka yadda a yi da shi da ya faɗa haka, zai yadda a yi da yarsa, zai yadda a yi da ƙanwarsa? Yanzu misali, duk ɗanmu mun yadda ana karantawa asira, shekara nawa manzon Allah ya auri na Aisha? Ba shekara 6 ba? Yanzu akwai malamin da zai je karantar da wannan hadisi, ka je ka nemi auren yarsa ya shekara 6 ya baka? Zai aure da yarsa ya shekara 6?
To shin dan idan aka ce abu ya halatta ko ya faru, misali auren 'yan shekara 6 bai halatta ba? Ya halatta. To cewar ya halatta, idan malami ya karantar da cewa abu kaza ya halatta, yana nufin sai ya ba da yarsa da kanwarsa an yi da ita? Kaga wannan jahilci ne da hauka. To amma me yasa? Saboda wanda ya faɗi maganar ba ma son sa. Idan ya faɗi magana, dama jira muke dukkanta mu juya ta. In ya ce Allah ɗaya ne, sai ya ce ai ɗayan da yake nufi ɗaya mai zero kaza da kaza. Ku fahimce ni? Da haka ina ba mu misali ne akan al'ummar da take rayuwa a cikin irin wannan tsarin. Ba ka tsammanin komai a wajenta in ba dajja da hayaniya ba. Allah ya gyara mana. Amun afuwa, na yi dogon ta'aliki akan wannan hadisin. Wa an Abi Yahya Usayd ibn Hudayr radiyallahu anhu anna rajulan min al-ansari qala ya Rasulullah. Wani mutum daga cikin Larabawan Madina ya ce, ya ma'aikin Allah, ala tastamiluni ya Rasulullah, ba za ka sa ni nima na zama gwamna a wani gari ba, kamar sta'amalta fulanan, kamar yadda wane ma ka zaɓe shi ya zama gwamna, wane ma ya zama gwamna, shin ba za ka yi ba? Wasu malaman suna cewa wannan tambayar da ya yi yana nuna a shari'a ba laifi ba ne idan mutum yana ganin ya cancanta ya fito ya ce a zaɓe shi. Idan mutum yana ganin ya cancanta, ba laifi ya fito ya ce a zaɓe shi. Innakum satalqawna ba'di, sai manzo Allah ya ce masa, lalle a baya na za ku ga afara san kai, za ku ga san kai, fasbiru, to ku yi haƙuri, hatta talqauni alal haud, har sai kun sadu da ni a tafki na. Za ku ga abubuwa na zalunci da san kai, to amma ku bari sai mun haɗu a tafki. In an haɗu a tafki, manzo Allah yana yawan magana tafkin nan. Shi fa tafki a nan ne za a bambance masu addinin ƙarya da masu addinin gaskiya. Da haka da munafukai da waɗanda suke bin annabi ba da gaskiya ba, da wanda suka cutar da iyalansa, da wanda suka cutar da al'ummarsa, idan aka je tafki duka manzon Allah zai kore su, ba sa cikin jerin mutanen da zai tafi gidan aljanna da su. Da haka in mutum ya san cewa yana da matsala da iyalan manzon Allah, yana batanci a gare su, idan mutum ya san yana batanci ko yana cin mutunci ko yana zaluntar al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallama, to ya jira ya haɗuwarsa da manzon Allah a tafki. In dai ka taɓa masa al'ummarsa, zai iya ma kawaici a komai, amma kai in kai saban Allah ya tsaya maka ya cece ka wajen annabi, amma ka taɓa al'ummarsa, to shine dai kake ƙara a wajen Allah. Mun san cewa har aka ɗauki ransa sallallahu alaihi wasallam, kalma ɗaya ke ta maimaitawa: ummati, ummati, al'ummata, al'ummata. Muttafaqun alaihi. Wa Usaidu bi dammi al-hamzi, Usaidu idan aka yi wa al-hamza damma, wa Hudayr, Hudayr kuma biha'in muhmala madmuma wa badin mu'jama maftuha. Wato shi Hudayr idan aka yi wa ha'un mara ɗigo damma, dadun mai ɗigo ɗaya aka mata fata. Wallahu a'lam. Wato Usaid ibn Hudayr. Wa ana bi Ibrahim Abdullahi bin Abi Aufa radiyallahu anhum anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fi ba'd ayyamihi allati laqiya fiha al'adu. Annabi sallallahu alaihi wa sallama cikin kwanaki da ya zama ya gamu da abokan gaba, intazara, ya saurara, hatta iza malati shams, har sai da rana ta gota ta karkata, qama fihim, sai manzon Allah ya tashi cikin sahabbansa, fa qala ya ayyuhan nasu, ya ce ya ku mutane, la tatamannaw liqa al'adu, kada ku yi fatan haɗuwa da abokan gaba, saboda haɗuwa da su tana da ƙalubale mai tarin yawa a cikinta. Idan kun yi nasara, nasara tana tare da ku. Idan ba ku yi nasara ba ma, za ku yi shahada. Wani kuma zai dawo gida da larura a jikinsa, la'alla an sare masa hannu, la'alla an sare masa kafa, la'alla an sare masa wani abu da shikenan ya zama da wannan abin zai rayu har mutuwarsa. Bakin Allah ya ce was'alullah al'afiya. Da aka ku roƙi Allah zaman lafiya, ko ku roƙi Allah lafiya, wanzu a cikin lafiya. Fa iza laqitumuhum, na yi fassara guda biyu saboda afiya din tana nufin afiya ta jikin ku ko afiya ta zamantakewar ku, shine al'amn was salam kenan.
Fa iza laqitumuhum fasbiru, idan kun haɗu da abokan gaba ku yi haƙuri. Wa'lamu, ku sani, annal jannata tahta zilalis suyuf, lalle aljanna tana ƙarƙashin inuwar takuba. Sun maƙala, sai manzon Allah ya ce, Allahumma munzilal kitab, ya Ubangiji mai saukar da littafi, wa mujriyas sahab, mai gudanar da girgije, wa hazimal ahzab, mai karya ganganko na abokan gaba, sune al-ahzab. Zimhum, Allah Ubangiji ka karya su, wansurna alaihim, ka ba mu nasara a kansu. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka fidda wannan hadisi. Wa billahi tawfiq. Wannan shine ƙarshen babu sabar. Kuma a cikin wannan ruwaya za mu ga irin yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nuna mana mahimmancin roƙon zama lafiya. Shi yaƙi a zare takwabi a yi ta kisa a addinin Musulunci larura ne, ba wai buƙata ce ta addini mai tsanani akan sai an zare takwabi an kashe mutane ba. Addinin Musulunci ya fito da maganar yaƙi ne a daidai lokacin da ya zama musulmi suna buƙatar ba da kariya a wato akan a kawukansu. Shi yasa duk yaƙin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya a Jaziratul Arab, yaƙi ne na karewa musulmi daga wato hari da tanade-tanade na abokan gaba. Amma ba wai manufar Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ta kashewa mutane, yayi ta zubar da jininsu ba. Shi yasa za mu ji Maulana Shekul Islam yana cewa: da'ifun alilun sha'ibun mutahammisun liyansura dinan la yuridu qitala, li'anna an-nabiy al-hashimi ad-dahr ma ghaza bala sadda udwanan wa radda dalala. Yana cewa shi gashi dattijo ne wanda shekaru sun ja masa, mai rauni, ga furfura a kansa, amma har yanzu akwai hamasa ta san ya fita ya ba da taimako na addinin Musulunci. Yana cewa yana son ya taimaki addini, la yuridu qitala, shi bai yi nufin ya yada yaƙe-yaƙe da tashin hankali a cikin mutane ba. La'anna nabiyya al-hashimi dara magaza, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba yaƙi yayi na ƙare dangi da san ƙarar da mutane ba, bala sadda udwana, shi yaƙin manzon Allah ya tsare afkuwar ƙetare iyaka ne, warar da dalala, sannan ya bar da dukkan wani abu na ɓata, ya yi maganinsa. Wannan ta sa yaƙin Musulunci idan aka zo ba kawai afka mutane ake ba, yaƙi ne da tsari ake yin sa. Ba za a kashe ƙananan yara ba, ba za a kashe mata ba in ba makami suka ɗauka ba. Malamai na Yahudu da Nasara duk ba za a kashe su ba in ba makami suka ɗauka ba. Addinin Musulunci ya nemi a girmama waɗannan, kuma addini ne da ya ba da dama a zauna da mutane a wuri ɗaya, a ba wa kowa damar ya yi addininsa. Mun ga dai yadda manzo Allah ya yi mu'amala da Nasaran Najran, ya tattauna da su, wanda a cikin masallacinsa har suka nemi ya ba su dama lokacin addu'o'insu na Kiristoci yayi. Manzo Allah ya ce ku gudanar da addu'o'inku a cikin masallacin manzon Allah. Sannan kuma mun ga irin yadda ya zauna da Yahudu, ya zauna da mutanen garin Madina waɗanda ba musulmi ba, aka zauna aka samar da tsarin yarjejeniyar zamantakewa ta zaman lafiya. Da haka addinin Musulunci gaba ɗayansa ba addini ne da ya zo don a yi ta tashin hankali, a yi ta aran gama, ana ta yaƙi, ana karkashewa mutane. Kwata-kwata addinin Musulunci bai zo saboda wannan ba. Iya bayan Allah sufaye waɗanda suka yi jihadi a baya, za ka ga jihadinsu akan wannan tsarin ya tafi. Duk garin da mafi akasari akwai garuruwan da su Shehu Usman ya ba su tuta, wanda ba yaƙi aka yi da su ba, an ba su tuta. Mutanen gari ne suka zo da suna wasu abubuwa na shirka da sabon Allah, su ce masu to sun tuba sun daina, ya ɗau tuta ya ba su. Ko ku mutanen garin da za su zo su macaffa su tabbatar da cewa za su zauna lafiya, za su bi ta karantarwa ta addini mai tsafta, sai ya ɗau tuta ya ba su. To haka nan su Sheikh Umar Al-Futi, duka manya-manyan sufaye haka suka yi nasu jihadin. Jihadi ne da salo na a zauna lafiya, ba wai jihadi ne da za a je a samu mutane suna sallah a masallaci a yi musu kabbara a dirar musu ba. Duk da na san wasu za su kawo kissar Zazzau da dirarwa ranar Idi da dai sauransu.
Amma dai abin da nake so na faɗa mana a nan shine jihadin bayan Allah jihadi ne da suke yin sa da izini kuma da ƙoƙarin wanzar da zaman lafiya a cikin mutane, ba wai ƙololuwarsu yadda za a zubar da jinin al'umma ba. Allah Ubangiji wanzar da zaman lafiya tsakaninmu, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. A kwanan nan akwai shugaban ƙasar Burkina Faso ya fito yana ta yaƙi da ire-iren waɗannan muggan aƙidun, wanda in ka ji jawabinsa kai tsaye, shi ba yana magana da duk wani musulmi ya daina karantarwarsa. Maganar da yake guda ɗaya ce: mutanen da suka je suka koyo aƙidu na ta'addanci ko suke tada bama-bamai a masallaci, suke kashewa 'yan uwansu sosai. Shugaban ƙasar Nijar Tchiani ya maimaita irin wannan maganar, kuma yana referring da maganar shi shugaban ƙasar Burkina Faso. Da haka su ba suna magana akan hana wani karantarwa ba. Amma a nan a Najeriya ban san mumbari nawa aka yi wa wannan shugaban ƙasar raddi ba. Burkina Faso ba bai jin yaran ku, bai san da wani yare kuke magana ba, bai ma san da ku a duniya ba. In an kai mala Allah sai wani ya fassara masa. Maganar ku ba ta da tasiri a taki ɗaya cikin ƙasarsa. Amma yadda kasancewa wannan abun a Najeriya abin ya faru saboda tsabar masifa. Kowa ya san ba abin da yake faruwa a wannan yankin na 'yan ta'adda da sauransu. Kuma sai mutum ya irin wannan abu, idan an zo an ce ku ke promoting ta'adda da ta'addanci, sai su ce ai su ba su ke promoting ta'addanci ba. Bayan kuma gashi nan a fili. Ba a ce kar ku yi sallah ba, sai suka ce an ce musulmi kar su yi sallah. Duk sufayen da suke Burkina Faso ba wanda ya fito ya ce an hana shi yin sallah, ba wanda ya fito ya ce an hana shi zikiri. Abin da suke magana, mutumin da zai je ya ce kira yake zuwa ga addini kuma ya kashe ƴan uwansa musulmi. Kuma Allah ya kawo mana irin waɗannan shugabannin da za su zo su yi. Shi yasa an fara samu, gashi mun samu gwamnan Neja. In Allah ya yarda ko muna sa rai wasu gwamnonin za su biyo bayansa in Allah ya yarda. In Allah ya yarda wannan iskancin da ake a Najeriya, in Allah ya yarda, ya kusa zuwa ƙarshe. Allah ya yi mana maganin 'yan ta'addan da suka ɓuya a bayan mumbari, ya kuma yi maganin 'yan ta'addan da suka tafi cikin dawa. Dan 'yan ta'addan guda biyu ne, akwai wanda suna nan a mumbari a masallaci suke promoting aikin waɗancan. Allah Ubangiji ya mana maganin su, ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil.